Haka dawo abinda mutum ya mallaka na nisabi. Yanzu nisabi zai iya kaiwa miliyan 1 da wani abu, zai kai miliyan 1 da wani abu na kuɗi. Shi wannan zinari in aka mai da shi naira Najeriya zai kai kusan miliyan 2. To sai a ciki a ce ka kasa shi 40. Idan miliyan 1 ne ka kasa shi so 40, zai baka 25,000, biyar, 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 biyar so 40, su ne miliyan 1. Sai aka ce ka ɗauki 25,000 ɗin nan sai ka bai wa mabukaci a shekara sau ɗaya ɗaya. Da Allah takura ba takura ba. 975,000 fa naka ne, kamar da su aljihun ka ci gaba kuma da harkar kasuwanci. Allah kuma sai ƙara buɗa maka. Ba takura ba. In miliyan 40 ne, 39 kamar da su, sai shekara fa ɗaya za ka ɗauka ka bai wa mabukata. Kuma mabukatan ma idan ya zamanto ba kai kake ɗaukan ɗawainiyarsa, bai ƙarƙashin ka, ɗan uwanka ne, yayanka ne, ƙaninka ne, maƙocinka ne, ya yake in shi yake ɗauke da ɗawainiyar kansa, a ce ka bashi a ciki, ga ladan zaka, ga ladan zumunci. An takura mutum? Tumaki da awakai sai sun kai 30, 40 kai, sai ka ɗauki ɗaya a ciki sai ka bayar bayan shekara ba. Kuma da yanzu mutum zai mallaki nisabi yanzu ɗin nan, yau yau ne ya mallaki nisabi nasa, to fa ba yau zai cire zakan ba, sai baɗi daidai rana kamar yau shine zai cire bayan mallakan nisabi. An takura? In ma ka ce an takura, to sai kuma a sake tambaya ka tuna Allah maɗaukakin sarki ya baka hankali, nawa kake biyan sa? Ya baka ido, ya baka hanci da kake shaƙa da shi, ya baka baki, ya baka haƙori, ya baka kunne, ya baka hannu. Kuma da ya tashi maka zubin sai maka zubi mai kyau, ba ido ɗaya a goshi, ido ɗaya a ƙafa ba, a maka haka ba, ba a maka bakinka a ƙafa ba, a yi maka haka ba. Allah na iya yin maka haka. Ba maka sifa irin na biri ba ko alade yana yawo a daji ba, haka aka yi ka ba, aka yi ka mai hankali kimtsatsi. Sannan aka sa maka wasu na'urori a lokacin da kake lokacin sanyi, na'urar zai sanar da kai yanzu ba ana sanyi, yi ƙoƙari kai tanadin kayan da zaka wato magance wannan sanyi. Lokacin zafi na'urar shi zai sanar da kai. Hakan kana buƙatar ka kewaya, na'urar shi zai sanar da kai. Bayan abincin da ka ci, Allah akwai injin da yasa ya mutsike abincin wanda zai maka amfani, sai aka mai da shi ya gina ma jiki. Wanda ba zai amfani ba raran sai a fitar da shi ya zama bawali ko bayan gida. Kuma da ka je bayan gidan ba biya fa kai ba, da za a riƙe bayan gidan na wata 2, a riƙe na'urar sai a riƙe ta, wallahi mutum sai mutu. Duk wannan da kai Allah nawa kake biyan Allah? Yanzu wannan wutan da kaga muke kallo, wannan muke kallon karatu, da mai zai kare zai mutu, sai an sake ɗaukan 5,000 an je an so jarka guda a zo a sa a kunna. Ka taɓa wayan gari ran da kaga babu rana, a ce gashi an waye gari kuma rana yake fitowa? Akwai ran da ka taɓa ganin haka? Da Allah ko wanda ya taɓa gani? Nawa ake biyan Allah kuɗin rana? Wata fa, iska fa, nawa muke biyan sa? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To a duk da hakan kuma sai aka ce a cikin awa 24 ware awa ɗaya kai sallah ka gana da Ubangiji kuma ya baka lada, ka roƙe shi kuma ya biya ma buƙata. In ka mutu kai ka aljanna sakamakon haka. In kai muwazana sai ka ga abun ai ba ma yadda zaka ka kwatanta abun, ai babu yadda zaka kwatanta. In aka hana ka ido, in ba Allah ba ne ya cire lafiyar idon ya ce ba za ka warke ba, za ka warke ba, duk abin da zaka kashe ga ta kyauta. Saboda ka kallon waɗannan zaka gane a cikin musulunci babu kuntatawa, babu takurawa. To nisabi na zakka a cikin wannan shekara ɗin aka farlanta shi. Wani shekara? Shekara na biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Wa kana.